Yau akwai wasu channel da kake bibiya, kasancewar aikin su yana da matukar muhimmanci sosai sosai, ko kuma in ce kana karuwa da ayyukan ta fuskoki daban-daban, ko kuma kana samun wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin ayyukan wannan channel din, wanda silar haka kake bibiyar channel din. Amma kuma zaka ga wasu lokuta da dama irin waɗannan channel din sun yi ayyuka da yawa ba a sanar da kai ba, kasancewar kamfanin YouTube ba kowa suke wa notification na kowanne aiki da aka dora ba, kasancewar akwai channel da yawa, ko kuma tayo kai kana bibiyar channel da yawa ta yadda ba kowanne notification zaka samu ba. To wannan video insha Allah zai nuna maka wata hanya mai sauki da zaka yi amfani da ita wajen duk wasu videos masu muhimmanci ko kuma wasu manya-manyan channel da ka san kana bibiya, ana turo maka ayyukan su kusan ko da yaushe, amma kuma duk da haka kana missing din ayyukan su. To a cikin wannan video zamu nuna muku wani guri wanda kawai zaka yi amfani da shi duk lokacin da ka zo zaka je ka duba duk wata channel da ka san kana bibiya mai muhimmanci. Insha Allah kana zuwa wannan gurin normal zaka ga ayyukan su, ma'ana zaka ke ganin ayyuka ne na channel masu muhimmanci da kake bibiya, zaka ke ganin ayyukan su ana dorawa a cikin wannan guri, waɗanda su ne ake kira recommendation videos, wanda sabon update ne da kamfanin YouTube suka yi, wanda zai matuƙar taimaka maka wajen sauƙaƙawa yayin neman wasu abubuwa a YouTube, instead of da dole kawai sai an maka notification. Tayo idan ba a maka notification ba ko kuma baka ziyarci channel din a lokacin da ka shiga YouTube ba, ba za ka taɓa sanin cewar sun ɗora aiki ba. Kuma tayo aikin yana da matuƙar muhimmanci sosai, wanda tayo ma har a wuce su zo su ɗora ayyuka da yawa baka sani ba. Saboda haka yadda zaka gabatar da wannan abu shine, ko kuma in ce yadda zamu nuna muku wannan abu shine, anan zaka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta library, kawai sai ka zo ka clicking akan sa. In kai clicking zai buɗe maka cikin sa kamar haka, kamar yadda kake gani. Da abubuwa nan da yawa suna nunawa kamar yadda kake gani. To ga wani guri inda aka rubuta download recommendation videos. To wannan download recommendation videos din ana nuna maka abin da ake kira recommendation videos, bidiyoyi waɗanda ake kamar shawartar ka da ka je ka kalle su saboda suna da matukar muhimmanci. To kasancewa ni yanzu ina bibiyar wata channel mai suna Nas Daily, kuma duk aikin da suka yi kusan sai na kalla saboda ayyukan su suna da matukar muhimmanci. Za ku ga duka ayyukan su ne aka fi turo min. To duk waɗannan channel din da kake gani, duk channel din da ka gani a nan, to channel ce wacce nake bibiyar ta sosai. Misali, kamar yadda kuke gani, MSK Toons ɗin nan, wannan wata channel ce da suke gabatar da abubuwa irin na cartoon haka. To kaga Nas Daily, idan ka kalli nan ma zaka ga Nas Daily, idan ka kalli can sama ma zaka ga Nas Daily. To Nas Daily ita ce channel din da na fi kowace bibiya a cikin wannan Gmail din, shi yasa zaka ga. Sannan akwai channel din Mr Beast, ita ma ina bibiya. To zaka ga kasancewar ina bibiyar irin waɗannan channel din, to zaka ga an fi kawo min ayyukansa duka a cikin nan. To duk waɗannan bidiyoyi ne waɗanda ake recommending ɗina akan in je in kalle su, kasancewar suna da matuƙar muhimmanci a na je na kalle su, saboda channel din na ɗauke su da muhimmanci kuma ina bibiyar su sosai. To zaka ga ana yawan turo mini bidiyoyin su a cikin recommendation videos. To kaga wannan zai taimaka maka duk lokacin da aka ɗora wani aiki akan wata channel da kake matuƙar bibiyar ta ko kake son aikin ta, to kawai kana zuwa nan kana duba, insha Allah zaka ga ayyukan an kawo maka su, an ajiye maka su. Wannan sabon update ne kamfanin YouTube suka yi domin su sauƙaƙa maka wajen sanin abubuwan da aka ɗora wanda baka nan, yadda ba za ka yi missing ɗinsu ba. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana da matuƙar muhimmanci wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.